Mu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Gwamnan jihar Kaduna ya bawa 'yan unguwar Makarfi da Rigasa awa 74 da su fice daga unguwar. Gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, ya baiwa 'yan unguwar Makarfi da Rigasa wa'adin awa 74 da su tattara inasu inasu su fice daga unguwar. Wannan na zuwa ne bayan kwanaki 5 da rushe gidaje a unguwar Malali Locust. Al'ummar garin dai na ci gaba da Allah wadai da wannan rusau da gwamnatin jihar Kaduna ke yi da sunan gyara. Da yawa mutane sun rasa muhallinsu da za su ci gaba da rayuwa a jihar. Idan muka leƙa kuma a jihar Kano, a kan muƙabalar da za ta gudana tsakanin Malam Abdul da wasu malaman Kano, kwamishinan harkokin addini na jihar, wato Muhammad Tahir Adamu, ya shaidawa BBC cewa za a gudanar da muƙabalar ce a ranar Asabar 10 ga watan nan na Yuli a birnin na Kano.